Littafi Uku Bala'i, kashi na 40 daidai. Alhamdulillah, Dini Mine ya rubuto, Ɗan Hamza ya karanto. Duban Arifa ta yi kafin ta sake duban Dr. Irina da ya je yana ta faman cizon leɓɓansa kamar zai cizge su daga jikinsa. Wannan ita ce matar taka? A littafi da ya gabata, wato kashi na 39, inda muka kwana kenan. Halin yanzu a littafin nan mai taken Uku Bala'i, kashi na 40, za mu ci gaba da labarin. To don haka ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu, wadda kuma wannan labari ya kasance kacokam sadaukarwa, tukuici, kyautarwa ga matata Nana Khadija. Da fatan Allah Ubangiji ya bata lafiya. Ta yi magana cikin yanayi na renin hankali, a hankali ta taka ta isa wajen da Arifa take, ta daba kafaɗunta ta kalle ta, ta sake ta, ta dawo ta zauna cikin kujerun da ke falon. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya gami da duban Dr. Irina da kansa ya shiga wani mataki na rashin aiki. Komai yana ji yana cunkushe masa ne, ya kasa tuno da komai a daidai wannan lokaci. To daidai inda ni ma daidai inda na zo ƙarshen babi na 54 kenan. Za mu shiga babi na 55 a cikin kashi na 40 na littafin Uku Bala'i. Duban da yake cikin yanayi na wahalar yanayi, zuciyar shi na faman ƙoƙarin bankaɗo masa abin da ke ɓoye, kwanyarsa ta kasa, hayaƙi take kamar za ta kama da wuta. Ya ji yake ya miƙe ya sha ko Hajiya Laila, domin ya tabbata akwai ɓoyayyen al'amari game da ita. Zai iya cewa ma halin da yake ciki a halin yanzu ita ce sanadi ba kowa. Barinta idonsa ya game da sakin wani nishi mai ƙarfi kamar mutum da ke naƙuda. Hajiya Laila, me ya dawo da ke rayuwata a daidai wannan lokaci? Menene haɗin ki da matata? Ya yi magana cikin yanayi na azaba da raɗaɗin da yake ji ko ina na jikinsa na ɗauka, numfashinsa na sama sama. Dr. Irina kenan, kana tunani akwai abin da zai dawo da ni rayuwarka a wannan ƙarni ne? To kar ka yi zaton wani abu. Amma dai wani abu guda ɗaya nake so na tuna maka a rayuwarka shine sharri ɗan aike ne, idan ka tura shi dole zai je ya dawo gare ka. Abinda nake so da kai, nake so ka tuna shine Malam na Ta'ala. Arifa da take tsaye tun ɗazu idanuwanta na tsiya yadda hawa ya Hajiya Laila ta dube ta kan ta ce da ita, ki zo ki samu waje ki zauna mana, kin bi kin tsaya kina nan kina kuka, kar da yake ce kallon wannan mutumin ne zaki dinga zub da hawayenki gaban an zaki zub da hawayenki a banza. Ki to ki tsaya akan wannan yanayi, bana son haka. Girgiza kai ta game da sake watsawa Dr. Irina matsiyacin kallo kafin ta ji take kamar ta shaƙe shi ta kashe shi, domin wata tsanarsa da take ji na sake buɗe fili a filin zuciyarta mai girman gaske. A hankali ta tako zuwa gare shi, warin da take ji na tashi daga jikin shi wadda ya fi komai tayar mata da hankali. Idanunta ta rintse game da riƙe numfashinta, idanuwanta a kafe a kansa, abin da ke cikinsu kuwa sai zazzafar ƙiyayya mai zafin gaske. Shi kansa sai da ya yi mamaki da kallon da take masa, kau da kai ya ta hanyar tambayar kansa me ke shirin faruwa da shi ne tun da ya tashi. Ya kasa gane kansa. Tun kafin ya isa wajen aiki yake samu ya samu tsautsayin haɗuwa da 'yan fashi ko makasa, zai ce musu oho, nan suka masa dukan shan gishiri game da ƙwace jakar kuɗaɗen da zai je da su kamfaninsa domin zubawa ga wata harƙallan da aka yi masa tallarta ya amince zai yi ta. Bayan sun dake shi ne suka fasa masa mota suka ƙwace kuɗaɗen kuma, wadda hakan bai dame shi ba akan yadda yake ji a jikinsa a yanzu. Yana cikin yanayi na fargaba da abin da ke ƙoƙarin faruwa da shi a yau ɗin nan. Fuskar Hajiya Laila ta bayyana a gare shi, akan ta ya dinga ya ɗiga ayar tambayarsa. Ƙofar da aka turo ne ya sa shi ya tsinke zaren tunaninsa, ya bi ƙofar da kallo daidai lokacin da ya arba da Alhaji Abdulwahab. Kallon kallon suka yi ido cikin ido, mamaki da al'ajabi ya sake narkar da shi. Kau da kai ya tare da rintsa idanunsa yana mai tambayar kansa me ya kawo Alhaji Abdulwahab gidansa a daidai wannan lokaci. Gani yake kamar a mafarki ba gaskiya ba, sai faman zan numfashi yake wadda yake ji yana ƙoƙarin kwance masa zai ƙwace ya gudu. A hankali ya tako zuwa tsakiyar falo, ya dube su dukansu cikin wani yanayi na musamman yadda ya ga Dr. Irina a ciki. Abin da ya bashi mamaki, ya koma gefe ya tsaya ya dubi Hajiya Laila wadda shi take duba. Ka zauna mana, ta yi magana haɗi da nuna masa kujera. Gyaɗa kai kawai ya tare da zama, bakinsa cike da tambayoyi masu yawan gaske. Ta ina zai fara kuma waye zai tambaya? Abin da yake hasashe haka menene? Muryar Hajiya Laila ne ta katse masa tunanin da yake lokacin da ya yi saƙon Malam na Ta'ala. To lokaci ya yi dai, zan isar maka da saƙon kamar yadda ya bani, amma bisa mamaki Ya manta da waye Malam na Ta'ala. Ta ƙarishe tana sakin murmushin mugunta kan ta miƙe kan ƙafafunta da hanzari ta fara kai kawo a tsakiyar falo, hannunta a goye a bayanta. A hankali take jan motar ta cikin wani irin yanayi na fargaba da halin da take ciki. A hanka take jin zuciyar na gargaɗin ta kanta koma kar ta je wannan wajen. Wani shashi na ƙara mata ƙwarin gwiwa. Cikin dajin nan ta yi nisan tafiya ba kaɗan ba. Tafiya ta har ta fara yanke tsammani na kwatancin gidan da Arifa ta yi mata ba haka ba ne. Ta fara sarewa da tafiyar ɗin, gudu take kwasa kamar wacce za ta bar duniya. Bata birke ta taka a daidai lokacin da ta ga wani uban tafiyar da ta yi wadda ta ƙi ƙarewa. Gashi abin da take shirin gani, ta baro surkukin daji amma kuma ta fara hango filin Allah kamar an share shi. Hakan ne ya faɗar mata daga baba ta ƙarisa ba ta hango wani mugun abu a shimfiɗe a wajen. Shiru tai tana tunano da labarin da Arifa ta bata akan zuwan su gidan Malam na Ta'ala, inda ta fara ganin komai. Da sauri ta sake yi wa motar take ta fige ta da sauri. Allah ne kaɗai ya kare ta daga duk abin ƙi tare da wannan wajen ɗin. Ba ta ganin komai. A haka dai ta hango wani farin gida a can tsakiyar filin wanda ya kasance shi kaɗai ne wanda ya tabbatar mata da gidan kenan. Sai da mota ta yi ta kashe ta a baki da take kallon gidan kamar yadda Ariba ta kwatanta mata yake haka yake. Ta cika da mamaki yadda wannan gidan yake a wannan daji, yadda za a samu mutumin da ke rayuwa a cikinsa ba tare da wani girgiza damuwa ba. Girgiza kai ta yi game da buɗe motar ta fita. Tana shiga cikin gidan tsigar jikinta a tashe. Ɗaki guda ta hango wadda labule yake sake. Ta nufi wajen tana ta tunani, ƙofar a buɗe yake, hakan ne ya tabbatar mata. Tana tafiya wani uban wari ne ta ji. Ta zaro farin hankicif ta toshe hancinta, duk da haka bata daina jin warin ba. Hannunta ta sa ta buɗe labulen, da sauri ta sake game da ja baya. Abinda idanuwanta suka gani ne ta fara ambatan Allah na neman tsari. Sai da ta kwashe mintuna kafin ta sake kundumbalan buɗe labulen. Hango shi ta yi a zaune a kan buzu a takura, za ka rantse ba mutum ba ne. Fuskan nan nashi kace-kace da kasun ba zalla fari fuskarsa. Wani wari ne ke tashi, kana iya hango tsutsotsin da suke yawo a cikinsa. Rintsa ido ta yi lokaci guda ta ji wani tashin hankali ya ziyarce ta. Hawaye ne ya zubo mata lokaci guda. Ta jinginu da bango tana jin yadda kanta ke juyawa, numfashinta na sama da ƙasa. Baiwar Allah, kamar daga sama ta ji muryarsa, wadda hakan ya matuƙar bata mamaki jin muryarsa raɗau kamar baya cikin mawuyacin hali. Dubansa take yi babu gaggautawa da bauɗaɗɗun idanuwanta wadda suke tsalle na tsoro. Me ya shigo da ke wannan daji? Kin san bala'in da ke cikin wannan wurin kuwa? Kin san masifar da ke tattare da wannan waje kuwa? Ki yi wa kanki faɗa, me kika zo nema? To ki yi maza ki fice daga wurin nan kafin wani abu ya same ki. Kalamansa ne suka fara mata yawo a kwanya. Ta durƙusa tana duban sa kan ta ɗaga bisa ta yin ƙoƙarin yi masa sannu. Bai amsa ba illa kau da kai da ya. Hayaƙi ne ta gana fita daga bangon ɗakin na hagu, yana shawagi a tsakiyar ɗakin yana murɗewa. Hakan ba ƙaramin rikita Hajiya Lailaye ba. Da sauri ta fara ja da baya tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Na san abin da ke tafiye da ke, kuma na yi murna sosai da kika zo daidai wannan lokaci, Dr. Irina. Na san a kansa kika zo nan, ba zan ɓoye miki ba. Na san na cuci Kairiya a rayuwata. Na yi da na sani tun daga kanta na fara fuskantar matsalolin rayuwa zuwa wannan lokacin da nake wannan hali. Tari ne ya sarƙe shi, abubuwa ne suka fara zubowa daga bakin shi waɗanda suke kama da tsutsotsi, kuma rai suke da shi, suna ta motsi yayin da wasu suke komawa jikin shi. Haka ya kasance cikin wani irin yanayi. Ga baki ɗaya ta rikice, zai ta yi fitsari na ƙoƙarin zubo mata. Ki tashi ki tafi, lokaci na zuwa. Dr. Irina zai ɗanɗani bala'in da nake ciki. Ban taɓa mugun aiki kamar na Dr. Irina ba, ban taɓa yi wani mugun aiki kamar yadda mutumin da nake yi wa aiki wadda yake sa wadda ni a karan kaina tsoro da fargaban aikin yana sa yakan sa ni in ƙara jin wani yanayi. Na jinjina wa rashin imani irin na Dr. Irina, domin kuwa a duk sahun mutanen da nake wa aiki shine yafi kawo mini aiki na rashin imani da mugunta. Shiru yayi yana jan numfashi kafin ya sake faɗi. Ya ce zai yi aure ko? Kuma tsarin aikin da na yi masa babu zancen aure har gaban abada. Wannan auren da zai yi, to ina so ki sani shi zai zama ajalinsa.
A ranar da aka ɗaura auren, to daga wannan ranar tabbas shi ma nashi zai zamo. A yadda kika ganin nan haka zan zamo. Ki tashi ki tafi kafin wani abu ya same ki. Sannan kar ki kuskura ki hana Kairiya aurensa, ki ba ta dama ta aure shi. Wannan shine kaɗai damar da za a zo har a sauya salon abin. Mamaki ne cika zuciyata na ƙara karyewa da tashin hankali. Mamaki nake ji da maganganun Malam na Ta'ala. Tunda take a rayuwarta, yau ne rana ta farko da ta ji ta tsani duniya baki ɗaya, ta ji ta tsani zama a cikinta. Da hannuna nake amfani da kuma ayar Allah domin biya masa buƙata. Ina amfani da jinnu a nan. Dr. Irina ya sha cin naman jarirai ƙanana waɗanda aka dafa su da ayar Allah da wasu siddabaru na jinnu. Ya sha zuwa da mace mai ciki wadda bai haura wata 5 ba. Za mu sa jinnu su ɓarar da shi tare da masa magani don kawai a dafa masa ya ci, saboda yana so ya zamo ɗaya daga cikin attajiran duniya. Na yi da na sani, na yi kaito da rayuwata wadda ta kasance a haka. Na san ko a lahira ba ni da wani amfani. Hukunci na mai matuƙar girma ne domin tawa ta ƙare. Amma ki sani yadda na shiga bala'in nan, to haka shi ma zai shiga nashi bala'in nan kaɗan, domin ko sharri ɗan saƙo ne, yana nan nashi ma tafi gare shi. Yana faɗan haka ya fara tari, wasu abu suka ƙara zubowa tamkar dai tsutsotsin nan, kamar an buɗe wasu matattara haka suke ta buɗowa. Wannan hayaƙin kuma ya ƙara wucewa ta cikin hancinsa, jikinsa yana shiga ta hancinsa. Lokaci guda ya ƙara jikinsa yake canzawa, yake komawa baƙi gami da ruwan toka kansa. Duk wani gashin da ke jikinsa yana canzawa zuwa fari game da fidda wani hayaƙi. Da sauri ta rarrafa ta fice daga cikin ɗakin baki ɗaya. Ta gama rikicewa, ta fita daga hayyacinta. Tashin hankali na ƙara ninkuwa ga baki ɗaya. Duniyar na bata tsoro. Cikin rashin hayyaci da yanayin barin jiki da rashin hayyaci ta fice daga gidan, idanuwanta a rufe, jefa kafa kawai take yi. Allah ya kai ta inda motar ta take. Hakika ta yi matuƙar tsorata da tu'azzibi na abin da ta gani a cikin jikinsa da abin da ke fita da abin da ke shiga. Hawaye ne ke zuba sosai a idanunta, zuciyarta na ƙara karyewa, ba ta so ta tuno da wannan labari, amma babu yadda za ta yi domin ta gama tsorata da halin da ta tsinci Malam na Ta'ala a ciki, wadda a halin tsoron a ciki. Wani tsoron Allah ne da take ji yana ƙara samun gurbi a zuciyarta. Duniyan take ji baki ɗaya ta fice mata daga rai. Dubansa take yi kafin ta ɗauki hawayen da suke zubo mata. Na san yanzu zaka tuno da labarin da ya shuɗe sama da shekara 20 da ɗoriya a duniyar ka. Na san yanzu zaka tuno da yarinyar da kai lalata wa rayuwarta, yarinyar da kai da amfani da ita don kawai cikar burinka na zamo attajirin duniya, burinka wato Kairiya da ka sani. To Kairiya ita ce wannan yarinya, ita ce Arifa da ka aura da sunan matar aure. Na san kuma zaka tuno da waye Malam na Ta'ala. Kuma kuka ne ya ci ƙarfinta, da sauri ta toshe bakinta da hannunta tana duban Arifa wacce baki ɗaya kukanta take da shishsheƙa kamar numfashinta zai ɗauke. Warin wani irin tari ne suka ji ya sarƙe shi, hannunsa ɗaya a setin Arifa, idanuwansa lokaci guda suka fara sauyawa, fisge-fisge yake ya ji numfashinsa na yi kamar ransa zai fita. Baki ɗaya ya gama rikicewa da labarin da ya ji, domin ya manta da wani mutum wai shi Malam na Ta'ala. Lallai kam uku bala'i kenan, kashi na 40 cikin babi na 56. Wannan takaitacce kenan. Don haka mun bar ɓangaren su Arifa da wannan tashin hankalin, bara mu koma ɓangaren jarumar namu wato Mariya. Tsaye yake a jikin motarsa, ya haɗe hannunsa ya harɗe a saman ƙirjinsa, idanuwansa sun yi mitsi-mitsi alamun dai ɓacin rai. Dubanta ya yi karo na babu adadi, haɗi da jan tsaki kamar harshensa zai tsinke. Baki da hankali Hafsat, na lura kanki ya ƙara kanki rawa yake yi. Daƙiƙanci da jahilci su suke karanta miki wannan karatun haukan, wato kin zo kina so ki sauke mini, to hakan ba zai yiwu ba, zan ɗauka ba, domin na rantse da Allah na fi ki tashanci da duk wani akuyancinki. Yana faɗan haka yana mai ƙara tsoke fuska, yayin da Hafsat da take tsaye sai faman jijjiga take kamar wacce ake kaɗawa gangi. Dubansa ta yi cikin takaici da rashin abin yi. Uzaifa, haka ma za ka ce da ni ga mari ga tsinka jaka? To wallahi baka isa ba, kayi kaɗan in gaya maka. Ba zan ɗauki renin wayonka ba, duk wani ihun banza da za ka yi mini wallahi ba za su yi tasiri a kaina ba. Tun daga ƙasa ya fara kallon ta haɗe da yatsa na fuska kamar wadda ya ga sabon kashi, sai dai ina sai da ya mata kallon tsaf, sannan ya tsintsartar mata da yawu tare da ƙoƙarin buɗe motarsa zai shiga, gami da faɗi.
Inda na san wannan haukan zaki mini da kika kira ni, wallahi da ban zo ba. Ba abin da zai kawo ni. Na rantse da Allah daga yau za mu raba jiha, domin ba za ki ɗauko wannan kamaya mayan ki zo ki jona mini ina zaune kalau ki ja zamin salalar tsiya ba. An gaya miki ban san halin da kike ciki ba ne, ban san abin da kike ba ne, wato gani karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, to kin yi kaɗan. Uzaifa daban yake, ba irin mazajen nan ne da zaki wanke ta tas ba. Ganin da ta yana ƙoƙarin faɗawa motarsa ne, da sauri ta zabura ta iso gare shi gami da riƙe murfin motar da ya buɗe. Kallonta da yayi ido cikin idanu, ita ma kallon shi take kafin ta kau da kai. Ka san Allah Huzaifa, yadda muka dama tare da kai wallahi sai mun shanye shi a filin duniyar nan. Babu wani ɗa namijin da nake hulɗa da shi sama da kai, ka san da haka. Amma saboda tsabar ka rena min wayo shine zaka zo ka nuna min halin ko in kula. Gaskiya da sake. Kallonta yake sosai cikin halin tsana da takaici. Wai har wannan kutakar yarinyar za ta dubi tsabar idanunsa ta nuna masa rashin kunya? Shi kam bai ma san tsautsayin da ya haɗa shi da wannan mahaukaciyar yarinya ba har ma suka yi tarayya. Bai san ma ina tunaninsa ya shiga ba, bai san ina hankalinsa da lissafinsa da suka shiga ba har ma hakan ta faru gare shi. Daga hannu ya kamar zai kwaɗa mata mari, ta ja da baya. Muzurai take wadda hakan da ya gani ne ya ba shi daman faɗawa motarsa da sauri yana ƙoƙarin rufewa. Ita kuwa ta yi hanzari ta riƙo murfin motar, saura kaɗan ya datse mata hannunta. Kallonsa take, idanuwanta sun kaɗa sun yi jazir, ƙwalla ne suka sunano mata. Kau da kai ta cikin raunanniyar murya, haba Uzaifa, bai kamata kai mini haka ba. Kai kanka ka sani ba ni da wani wadda muke hulɗa da shi sai kai, amma fa kana ƙoƙarin buɗa min ƙasa a ido, kana ƙoƙarin bari na cikin masifa da bala'i. Ya kamata ka yi tunani mana Uzaifa. Wata tsawa ya daka mata gami da zaro idanuwansa waje. Da sauri kuwa ta sake murfin motan ta ja da baya. Fitowa ya baki ɗaya ya nuna ta da yatsa, bakinsa sai rawa yake kamar wadda zai ci babu. Kar ki kuskura ki soma, dan wallahi idan kika yi ƙoƙarin laƙa mini wannan abin, kin ji, na rantse da Allah duk dangin ku baki ɗaya sai na ɗaure ku har igiya ta yi rara, domin ba zan ɗauki shashancin abu ba. Kallonsa take yi cike da mamaki, irin mamakin maganganunsa ne kawai suke ta mata yawo a kwanya. Ji take kamar jiri na kwasar ta kamar za ta watse a ƙasa. Rintsa idanunta ta yi, bata gaskata wai Uzaifa ba ne ya daka mata wannan tsawa har yake faɗa mata waɗannan kalamai. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Buɗe idanuwanta ta yi sosai a kansa tana duban sa. Ka san Allah Huzaifa, baka isa ba. Ta yi magana haɗi da takowa gare shi, wuyan rigarsa ta cafke ta riƙe gam, ta fara jijjiga masa, tana zazzaga masa rashin mutunci, tana ta faman masifa firi-firi da ita ga ta nan a girgije. Takaici ne ya kule shi, bai san lokacin da ya ɗauke ta da wawan mari ba wadda ya sanya ta sakin ƙara. Ta rintsa idanu, wasu taurari ne ta gani suna mata yawo a saman kai. Gabaki ɗaya ji ta duniyar na juya mata. Buɗe idanuwanta kawai ta yi, ta dafe kuncinta da hannunta. Kallonsa take da wani yanayi wadda bata taɓa zaton za ta samu kanta a ciki ba. Wai Huzaifa ne ya mare ta? Ina mafarki ne ko kuma me? Wannan ba gaskiya ba ne. So take ta farka daga wannan dogon malalacin baccin da take yi. Leɓɓanta ta tura bakinta baki ɗaya inda ta ciza. Zafin da ta ji ne ya sa ta tabbatar da cewa ba da gaske komai ke faruwa, ba da gaske ba ne. Wayo Allah, ba mafarki ba ne, da gaske komai ke faruwa. Tashin hankali. Juyawa ta tana duban layin nasu, mutanen da suka taru suke ta kai kawo, suna hango suna kallon su. Hakan ne ya matuƙar ɓata mata rai. Bata san lokacin da ita ma ta fidda hannu ta zabga masa mari ba. Sai faman huci take kamar wata kububuwa. Idanunta sun kaɗa sun yi jajir, ƙwallon da take makalewa ne suka sake zubowa. Shi kam a bazata ji marin nan, hakan ba ƙaramin rikita shi ba, domin jiye marin nan ya shige shi. Sa hannu ya yi a ƙuncin nan nasa, sannan ya dubi hannunsa da mamaki da ya turnuƙe shi a takaicinsa. Yau shine karo na biyu a rayuwarsa, a duniyarsa, da ya mace ta ɗaga hannu ta mare sa. Bai san ma me yasa ba. Kuma abin takaici, ƙananan yara kamar waɗannan 'yan gida ɗaya. Rinza idanunsa ya shiga yi cikin wani irin yanayi na kunci. Hannunsa ya sake kaiwa fuskarsa, ya shafi wajen da ya ji marin nan kafin ya buɗe. Lokaci guda ya tafko wuyanta ba tare da ta yi zato ba. Sosai da sosai ya riƙe mata makoshi. Ta fara kakari, idanunta suka yo waje. Dukansa ta fara yi ko a jikinsa. Sai da ya ga Ya saka ta cikin tsantsar baƙin ciki da jin haushi. Sai da ya ga numfashinta na ƙoƙarin kuɓuce mata, ya watsar da ita a ƙasa, ta baje tana faman riƙe wuyar ta, murƙususu take. Da sauri ya faɗa motarsa ya ja ya bar layinsu. Zuwa wannan lokaci mutanen da suke wurin sun yi ciccirindo suna kallon ikon Allah, babu wanda ya ƙoƙarin zuwa ya ƙwace ta, domin kuwa sun jima da sanin halin rashin kirki irin na Hafsat, kuma akan idanunsu mafiya yawancin lokaci Uzaifa ke zuwa ya ɗauke ta ya fita da ita. Babu irin barikin da basu sani ba na rashin mutuncin da Hafsa da Uzaifa suke musu. Mariya da take tsaye tun ɗazu a bakin ƙofa, akan idanunta komai ke faruwa. Tsayar da ruwan hawaye idanunta ke yi, takaicin duniya duk ya gama cika mata zuciya. Hawaye sai faman Safa da Marwa suke. Takaici ne kawai take ji yadda namiji yake wulaƙanta mata ‘'yar uwa a gaban idanuwanta. Girgiza kai ta shiga yi, abin na ci mata ranta ba kaɗan kaɗan ba. Abin da take so kenan, abin da ke sake ɗaga mata hankali a wannan matakin da take ciki ma ya ishe ta. Bata yi mamakin abin da Uzaifa ya ba, domin kuwa kaɗan ne daga cikin aikinsa. In ta tuno da kalamansa ranar farko da suka haɗu, take take tuno da yaudaran da ya mata. A hankali ta ƙariso ta zuwa wurin Hafsat, zuciyarta na turewa waje guda. Ta iso wajen da take durƙushe tana fama rizgar kuka, ta dafa kafaɗarta. Bai kamata ki zauna a kan layi kina kuka ba, wannan fa ba mutuncin ki bane. Sannan bai kamata ki zauna kina faɗa da namiji ba wanda kuma kika san yafi ƙarfin ki. Wannan takaitacce kenan cikin littafin mu mai taken Uku Bala'i, kashi na 40. Wani irin tsawa ta daka mata game da bangaje mata hannu. Da sauri Mariya ta yi baya tana dubanta da mamaki, ta ɗago idanunta da suka gama kaɗawa suka yi ja, ta watsa mata mugun kallo. Ina ruwanki ko gayyarki ne, tsohuwar munafuka? Tunda aka haɗa baki da ke aka min wannan wulaƙanci, wallahi ki rubuta ki ajiye, za ki gamu da bala'in da ya wuce nawa. Ki yi tsumayin naki, domin kuwa ba zan shiga duniyar takaici ne kaɗai ba. Da sauri Mariya ta zaro idanu waje tana ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Juyi ta yi inda ta dube ta. Ganin yanayin da take ciki ne wadda ta juya ta shige cikin gida kawai, idanunta na zub da hawaye. Inda ta shigo ne ya sanya ta ta dube ta. Umma ta kalle ta da nufin ɗaki za ta shige, ta zuba a hargitse kan katifa ta zube tana numfashi. Lafiyar ki kuwa Mariya, mai ke damun ki ne haka? Jajayen idanunta ta ɗago ta dubi Umma da take faman cizon leɓɓa. Hafsat ce ga ta can a waje tana dambe da namiji. Kuma mutane sun taru suna kallon su. Gaban Umma yanke ya faɗi, dambe da namiji, tana ambatan inna lillahi haɗi da dafa ƙirji, idanuwa a waje. Faɗa fa kika ce? Kai ta ɗaga mata game da komawa ta kwanta tana murƙususu, zuciyarta na tunani da juyi. Jikin Umma yayi sanyi sosai, a hankali ta ja jiki ta koma ta zauna gefe guda kuwa game da tagumi. Abin duniya duk ya dame ta, ya mata yawa. Tausayin Hafsat take ji matuƙa, domin ko tun lokacin da ta lura da halin da take ciki, duk da Goggo bata faɗa mata ba, amma ta gane a irin wannan abin baya ɓoyuwa, komai daren daɗewa zai bayyana. Abin da take kudu shine Abulle kar ta sani, za ta fi kowa shiga tashin hankali. Umma, mai ke damun Hafsat ne? Na ji suna hayaniya da Huzaifa, kamar akwai abin da ya shiga tsakaninsu, wadda shi kuma bai yarda da cewar laifinsa ba ne. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarisawa. Kallon da Umma ta watsa mata na gargaɗi ne yasa ta yi shiru. Ai kuwa suna cikin wannan yanayi kuwa halin da Gwaggumar ka ta shigo ta sauke mata laifin da ba nata ba inda take kallon ta. Gwaggumar ka tana faɗowa ta zo ta damƙi Mariya take jibganta tamkar Allah ne ya aiko ta. Umma na kallo ba tare da ta ce komai ba. Ita ma Mariya yadda take kwancen nan ko motsi ba ta yi ba. Wato ke saboda ke kasance da mugun hali irin na dangin uwarki shine zaki sa saurayi wa Hafsat cin mutunci akan titi ko? To wallahi baki isa ba. Yadda kika sa aka ci mata mutunci, to ke ma sai kin samu daidai da ke. A'a kam, Allah ba zai taɓa nuna mana haka ba. Allah ba zai taɓa ɗaura ma bawa laifin da ba nashi ba. Duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai daka. Kamar daga sama suka ji muryar Abulle wadda take tsaye, idanunta sun kaɗa sun yi jazir. Kallo ɗaya zaka mata ka san tashin hankalin da take ciki mai girman gaske ne. Duban su take ɗaya bayan ɗaya kafin ta ja wani numfashi mai zafi ta dubi Goggo. Menene laifinta? Akan me kuma zaki dake ta bayan ba ita ce sanadi ba? Duk abin da ya faru ita wancan maras hankalin wadda bata san darajar kanta ba, wacce bata san kimar kanta ba, ita zaki je ki daka saboda tsakanin ku ne kuka yi kiɗan ku, kuka yi rawar ku. Menene za ku sa wani? Hawayen da take makalewa suka zubo, zuciyarta tana ji tamkar za ta fito waje saboda zafi da harbawa da take ji. Idanuwanta na limshewa. A hankali ta ji duniyar na ƙoƙarin juya mata baya.
Nan ta fice. Tsawon lokaci ta ɗauka kafin kuwa ta ji wani yanayi, kafafuwanta na lauyewa kamar ba za su ɗauke ta ba, suna son watsar da ita. Da hanzari Umma ta iso gare ta tana taro ta, jijjiga ta ta shiga yi a hankali, amma babu alamun motsi a jikinta.
Wannan ba ta koma ta
Da sauri Mariya ta miƙe da gudu inda ta je ta jawo ta kawo ruwa a bakin famfo ta watsa mata, amma ba alamun motsawa. Duban goggo ta da take tsaye kamar wacce aka dasa ta, jikinta ya yi mugun sanyi, ta kasa taɓuka komai. Sake sheƙa mata ruwa suka yi, wani numfashi ta ja, ƙirjinta wani harbawa, inda da sauri Umma ta ɗago ta sanda ta rufe ta. Jajayen idanunta da suke buɗe ta rufe. Tsananin zafi ne da take cikin ji a leɓɓanta, inda ta ji wani yanayi ta kai sai da ciwon zuciya mai cin rai take faɗin, "Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, ka yafe min laifukana. Idan har sanadiyar laifukana ne ka jarabce ni da wannan kaddara na wannan yarinya, Allah ka yafe mini, na tuba." Kuka ne ya kubuce mata, da ƙarfin hali take ƙoƙarin miƙewa ta kasa. Zama ta yi ta jinginu da bango, ta rintsa idonta, zuciyarta na ji yana wani irin yanayi, kanta na sarawa a hankali take damuwa. Wai ita ce yau yar cikinta ta ɗauko mata abin magana, abin da za a yi tur da ita, tur da zuri'arta baki ɗaya, da duk wani abu nata sai an tsine musu ita kam. Yaya ma za ta yi da wannan rayuwa? Hafsat ta gama da ita, ta gama kashe mata rayuwa. Ki yi haƙuri Zainabu, ki ɗauki komai a matsayin rubutun alƙalamin ƙaddara a gare ki. Murmushi ta yi mai ciwo tare da duban gwaggo da ta yi wuƙi-wuƙi da ido kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya, ta kau da kai. Umman Mariya, idan har ban yi haƙuri ba ya zan yi? Ai cuta kan an gama cuta ta, babu yadda zan yi. Wai a ce ni ce yau yar ciki na ta je ta yo cikin shege ta ɗauko min magana. Ban san me na mata ba, ban san me na yi ba. Ni dai na tabbata ban yi wa iyayena haka ba, ban kuma cutar da 'ya'yan mutane ba, kamar yadda nake da tabbacin ban zalunci mijina ba. Girgiza kai ta yi domin ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta da tashin hankalin da take ciki, kamar za ta haɗiye zuciyarta ta mutu ta bar duniyan nan haka take ji. Babi na 57 cikin kashi na 40. A takure take a waje ɗaya sai famar rizgar kuka take, idanuwanta sun yi luhu-luhu kamar wacce aka yi wa watsawa barkono, zuciyarta na mata zafi game da raɗaɗi. Wai ita ce Uzaifa yawa haka, domin mutumin da ta baiwa yardanta da ƙaunarta, ta miƙa masa duk wata ragamar rayuwarta, ta bashi aminci da yarda, amma yau ita ce yake ɗaga hannu ya zabga wa Mari, yake kiranta da jahila mahaukaciya. Kai co da wannan rayuwa. Kuka ta sake ta sake rushewa da shi haɗe da dukan cikinta kamar wata sabuwar hauka. Gwaggo ce ta shigo daidai wannan lokaci, ganin abin da take nesa ta kurma ihu, ta isa gare ta ta riƙe ta. "Haba Hafsatu, me kike yi haka? Me kike yi?" "Goggo, ki bar ni, ki bar ni, ni kam ki ƙyale ni kawai. Wai ni Uzaifa zai ce wa mutunci har da duka akan layi akan gaskiyata?" "Ki shiru mana, ba na ce ki ƙyale shi ba, wallahi Allah zai gane kuren shi. Ba shi da wayo, sai ya sha baƙin ciki kamar yadda kika sha kema." A daidai lokacin da Abulle ta ɗago labulen ɗakin ta shigo, fuskarta da murmushi wadda ya fi kuka ciwo. Har yanzu tana dafe da ƙirjinta, ƙare musu kallo ta kanta nesa, zuciyarta na suya. Ai idan mutum ya ce son zuciya zai biye yawa, to tabbas yana tare da tsintar kansa cikin takaicin rayuwa. "Goggo, da ma kin daina cewa za ta ɗauki mataki, aikin gama ya riga da ya gama. Me ya saura? Sai dai ta zauna a yadda take so, tunda dai hakan ta zaɓa wa rayuwarta. Babu ita babu wadda ya sai mata magana ta ɗauke shi a mutumin kirki, sai dai kawai ta zauna ta yi son ranta. Gashi kuma dai ta gani a kwanonta wadda ba zan yi miki baki ba Hafsat, amma fa dai ki je duniya ne, kuma duniyar rayuwarki ce, ki yadda kika ga dama. Duniya ta ishe ki riga da wando, wadda ya dama ai a haka zai sha. Rushewa Hafsat ta yi da kuka tana riƙe kanta, zai take yi yana barazanar tarwatsewa. Wai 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 wai, abin da ake babu abin da ke ci mata rai a rayuwanta nan da baƙin ciki sai yadda Uzaifa ya yi mata. Ita kuma damuwanta kenan ba cikin ba, wulaƙancin da ya mata. Tana jin ƙuna da jin zafi a zuciyarta ba kaɗan kaɗan ba, wani shashi mai girman gaske. Wani mahaukacin so ta Ta ji yana kawo mata farmaki a zuciyarta na Uzaifa. Rinsa idonta ta yi, sai tangaɗi take kamar wacce ta sha kayan maye. Da sauri gwaggumar ka ta miƙe ganin tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin, ta riƙo ta haɗi da cewa, "Ina kuma zaki je a wannan yanayi?" Bata yi da magana ba, ta fisge kawai tana mai duban gwaggo bayan ta buɗe idanuwanta, hawaye na ambaliya. Ba ƙaramin ɓatawa Abulle rai hakan ya ba ganin yadda Hafsat ta yi gwaggo kamar wata tsaranta. Miƙewa ta yi da tsananin ɓacin rai, lokaci guda ta fidda hannu ta ɗauke ta da mari, ji kake tas tas tas. Ta yi taga-taga tana ƙoƙarin faɗuwa ta dafe ƙuncinta, wadda duka-duka hakan ya sa ni ma nake jin wani yanayi duk da dai kande kande. Duban Abulle ta yi cikin damuwa ta buɗe idanu, zuciyarta na mata zafi da raɗaɗi, ga wani abu mai girma da ya tokare mata maƙoshi, wadda ya sa duka-duka nake cewa banza marasa hankali wadda bata san ciwon kanta ba. Mu haɗu a littafi na gaba, wato 41, ba tare suke ba, amma dai ba da jimawa ba zai zo. So don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, mu je zuwa kawai.